Bismillahir Rahmanir Rahim. Murucin Kan Dutse kashi na 73. Na ce a bani Amira don Allah mu gaisa, sai da aka ɗauki lokaci duk waya yana a kunne na aka kai wa Amira na mata yaya jikinta. Ta ce da sauƙi, na ce ta karya, ta karya da wuri ta sha magani. Ta dai amsa min kamar bata so, ban damu ba, ne mata Allah ya ƙara sauƙi, na ce ta gaida yan uwanta, ta ce za su ji. Haka da wani akai akai ina mata ya jiki har dai na gane kamar ta gaji da ji na. Na daina kiran nata haka nan tunda ta samu lafiya yanzu. Wannan kenan. Muna zaune a falo gabaki ɗayan mu har Helen da kan zauna tare da mu idan ta gama aikinta. Don ban matsa mata ba kada na zo na cuta wa 'yar mutane, ga ta ko banza ba musulma bace ba. Karatu muke da Atikar take assignment ɗinta don ta fara karatu yanzu, har Aisha takan je wurin ɗaukar lesson idan ina off. Mamaki yadda yarinya take da sauran ɗaukar karatu ne ke gashi dai daga sama ta fara, amma tana iya haɗa kalmomi yanzu da kanta. Sai nake gani da yanzu tana ƙauyen a haka wannan basirar nata zai tafi ga banza. Bata amfana da shi ba sai tallan koko kawai da uwayen su ke sana'a yi kullum safe, wanda sauran yan uwansu shi suke yanzu a ƙauyen, babu karatu a tare da su, wanda ko a ɗakin su ne zai amfane su nan gaba. Roƙo Allah nake a zuciya na akan zuriya da Allah ya bani nan gaba, su ma Allah ya haɗa ya ba su hazaƙa akan karatu na addini da na bokon baki ɗaya ma. Mun gama sai muka ɗan shiga hirar da su Aisha da Helen ke yi, wai sun fita sun ga wata mace ta raba sadaka da kanta hanya, kuma kuɗi yayin dubu dubu take bayarwa. Na ce in ji dai ba ku tsaya karɓa ba ko don kusa yanzu duniya ta ɓaci, za ka ga mutum da fuska kamar na annabi ne shi, amma yana da wata manufa a tare da shi a zuciyar shi. Salama daɗi ne muka ji a tsakiyar falon, bai faɗa mana zai dawo ba a ranar, sai ganin shi kawai muka yi ya dawo a ranar kuma a wannan lokacin. Atika ta miƙe da murnarta, haka ma sauran suna mishi sanda zuwa, shi ma da murna ya amsa musu taron da suke mashi ɗin. Duk da ina da kwalliya a jikina don bani zama haka don bai gari, don ban san kowa zai shigo min ba ya same ni babu shiri a tare da ni ba. Kallon shi nake daga inda nake zaune, ina jin wani iri na soyayyar daɗi da yake ratsa min jikina har zuwa cikin zuciya na, gashi ban iya tashi na tare shi ba, sai faman bin shi da kallo nake daga inda nake zaune. Inda baba yake zaune a ƙasa yana ta wasa da kayan wasan shi, ya nufa ya duka ya ɗauki yaron yana caɓewa a sama, sai washe baki yaron ke yi, da yanzu ya san mahaifin shi sosai. Ko dan mu ma mu kaɗai ne saɓanin da can da sai an ɗauki lokaci bai gan shi ba, ko kuma dan yaron yanzu ya ƙara wayo ne ban sani ba. A ɗaya ƙara sai nake zaune ɗauke da yaron. Ya ɗan lakato min hanci yana faɗa, irin taron da zan samu kenan kuma yau. Na ɗan murmushi na ce, to ganin ba za ta yi maka, ganin ba zata ne maka mana daɗi shine ba za ka sanar da mu ba kana tafi ba na shirya maka ba. Murmushi ya sa hannun shi ɗaya ya ɗago fuska na da shi muka da idanu, ya murmushi ya ce, ba da son ki wahalar da kanki ne wurin cewa za ki shirya abin taro na, dan na fi son kina hutawa a koda yaushe. Ya ce yanzu ba ta ga kina zaune ba kina hutun ki hankali a kwance, da na sanar da ke samun ki zan yi, kin sha aiki duk kin gaji. Na ɗan ɗago kai na kalle shi ne murmushi tare da cewa, ai ko yanzu daɗi ba zan huta ba tunda abincin da muka yi na san ba irin cimarka ba ne ba da dare. Me kuka dafa? Na tambaya cikin son ji. Na ce dafa duka ne da vegetables a cikin sa kawai. Ya ce to ke ba kin ci ba Rama? Na ce a sanye na ci, dan ni ce ma nake son ci, na zauna na dafa mana shi din da daren nan. Ya ce to ni ma shi din zan ci in har akwai saura, idan kuma babu sai na sha na kwanta kawai. Na ce balle ma akwai shi ba mu cinye ba duka. Ya samu wuri zauna tare da gajiya a jikin shi. Na ce Aisha zo karɓi yaron nan ya huta please. Ya ce haba bar shi Aisha, na yi missing ɗin babana da yawa, mu gana mana. Na ce da ke na gaji da ɗaukan babana ne halam. Murmushin jin daɗi na idan ina jin daɗin yadda daɗi ke nuna yaron so da ƙauna, tamkar shi ne ɗin mahaifin nashi ba suna ya ci ba. Sai na tuna lokacin da ya so saka wa 'yar wurin Zulfa sunan Mama Laraba, amma ta ƙi ta saka sunan da take so, ta saka sunan da take so ga 'yar tata, wanda na san hakan ya ci mai rai. Ƙyalewa kawai ya aran shi. Miƙewa na ɗauko mai ruwa da kof na kama tare da tsiyaya mashi ruwa. Bai sha ba sai da ɗan fara ba yaron ruwan tukunna ya sha sosai. Ashe dama yaron na jin kishi ban sani ba. Ya ce kai Rahama kina ko kula min da uban na wannan shan ruwa haka kamar tun safe bai sha komai ba yana jin kishi. Atika ta ce daɗi haka baba yake da son shan ruwa fa. Shi ba ruwa baya isan sa. Ya ce aiko a dinga bashi. Na ce da shi ya miƙo min sauran wanda yaron ya sha ya burtsatse a ciki. Ya ce haba Rama ba ki san mu yi zumunci ne da uban na nan gaba? Zuba min ki gani kawai don Allah. Na zuba mai ruwan cikin sauran wanda yaron ya rage ya zuƙe ga baki ɗaya abinsa. Na ƙara mai ya ɗan yi wasa da yaron ya miƙo shi ya ce zai rage kayan jikin shi ya wanka. Ya miƙe na miƙa Atika da sai saura a falon yaron, na ce kai shi wurin Anta Aisha ta mishi shirin kwanciya kafin na zo. Tare muka shiga ɗakin da shi. Sai na haɗa masa ruwan bayan ya shiga wanka, na kwashe kayan da ya cire, na ciro mai riga mai sauƙin saka na ɗora a saman gado. Na fita zuwa haɗa mai abinci kafin ya fito daga wanka. Tare muka zauna bayan ya fito ya ja abincin. Muna hira akan tafiyar nashi, inda ya ce da ni ya je duban wasu kaya ma'adanai ne a can Sudan, kuma sun yi nasarar samun kaya a can ɗin da suka je ɗin.
Na farin ciki sosai da jin wannan labari, inda na taya shi murna kuma sai muka koma hira akan ciwon anti. Nan ya nuna min ɓacin ran shi akan me za ta zauna da yarinya a gida ba lafiya haka nan. Nan dai muka hirar mu, daga ƙarshe muka miƙe zuwa ciki don na fahimci yana son hutu a tare da shi, duk da na san idan mun shiga ɗin ba kwance zai ba, sai ya samu nutsuwa a tare da ni. Washe gari ban tsaya ba, na shirya mai abin karyawa don kada na makara, har zuwa ruwan wanka ma sai da na haɗa mai kafin na bar gidan. Bai tashi ba dan gajiyar da yake da shi, sai 11 ya fito a cikin shirin shi, inda ya zauna ya karya, ya miƙe shiga store ɗinmu ya ɗan duba abin da ba mu da shi, ya fito ya fice a gidan. Da wuri na dawo gida don ina son shirya ma Daddy abinci lafiyayye don dawowan shi. Bindin sa na jawo, na ce da Aisha ta wanke mu kafin na fito. Na shiga ɗakina na sallah tare da sauya kayan jikina, na fito na ɗora girki. Ina yi muna hira da yaran har komai ya kammala min yadda nake son shi. Sai da na kusan gamawa ne ya shigo gidan, inda yaron shi na nan Abuja Sani ya biyo bayan shi da kayan amfanin gida, ledoji niƙi-niƙi. Sanda zuwa muke faman yi mishi ya amsa mana, na ya zauna suka yi magana da Sani na ɗan lokaci ya muna sallama ya tafi. Ban zauna ba sai da na kawo mai abin sha ya sha, sai kuma ga kiran waya ya shigo mai. Ya ɗauki lokaci yana waya, ina zaune daga gefen shi. Ba dai sauraron shi nake ba, amma kuma sai na fahimci kan business ɗin shi ne yake waya. Neman kuɗi akwai wahala, na ce a raina, dan mutum bai da lokacin kanshi, kullum busy mutum yake. Na gani yaya zai yi haɗa ya zama mai zaman masa kuɗi. A yadda na fahimta yanzu kamar Daddy ya yi watsi ma da aikin shi na filaye da yake Abuja, ya fi ba da ƙarfi a business ɗin shi, haka nake gani. Don kamar ya fi mai muhimmanci da kawo mai kuɗi. Dai shi ba mutum ba ne ba da ke zama da mace yana fama faɗa mata sirrin shi kamar wasu mazan can. Da hannu ya nuna min wasu kayan da Sani ya zube a falo a gabana, na fahimci yana nufin na buɗe na gani ne. Aiko na miƙe na jawo kayan. Kaya ne ciki da gani tsaraba ne muka samu a ciki. Lafaya ne da kuma atamfofi irin na matan Sudan masu kyawu da tsada. Sai kayan yaran shi su ma zubin na yaran Sudan ne. Na yi mamaki ƙwarai don Daddy ba ma abocin yi mana tsaraba ba ne ba idan ya tafiya ba. Na fahimci haka ne tun ban shiga gidan ba da sunan aure ba a gare shi. Dan dama idan ya tafiya da mace zai bata kuɗi ce ta tsaraba idan ta ga dama, amma shi baya so ko da yara tsaraba idan ya yi tafiya. Sai na fahimci da yadda aka yi akwai matsala ne ga yin haka din a gare shi, haka ya saka ya daina siyo kayan tsaraba a ɓangaren shi don kwanciyar hankalin shi. Na ce ai mu sun goga mana tsiya, yau sai gashi zama na a nan tare da shi ya so mana tsaraba, sai abin ya bani mamaki sosai. Kayan sun min kyawu, jira nake ya gama waya na ji ba a san kan kayan nan dai na dinga ɗaga kayan ina yaba kyawun su a raina, don har baba sai da ya samu tsaraba har hula da takalma da su kalmaran irin na 'yan Larabawan Sudan ɗin nan. Ina gama waya kuma aka sake kiran shi, ashe Zulfa ce tana mishi sannu da dawowa. Tana mishi sannu da dawowa har take tambayar shi yaushe zai shigo Kano ne. Nace da ita sai na huta ko akwai matsala ne. Tace ai ba a rasa ba, don so nake ka zo sai a zauna tsakanina da matanka, don ka faɗa musu motar da ka aje don zuwa makarantar yara na kowa da kowa ne, ba na ɗayansa kawai ba, don sai a wuce a bar min ya ba a ɗauke ta ba. Ya ce haba Zulfa, har yaushe na da za a tare da wani ƙorafin haka? Ta ce na sani abin ne ya soma isa na wallahi, shi sanya ne magana. To sai a jira na zo na ji matsalar me yake kawo hakan ko. Kuma suka yi sallama ba tare da ya faɗa mata ranar da zai shigo ɗin ba. Ya kashe yana cewa kai bismillah za su soma kenan. A ce mata ba zaman lafiya kullum da sabon fitinar da za a tsara a gida don baƙin fitinar tsiya. Lokacin da ya magana na ce Daddy, ai ka ji abin da ta faɗa, tunda ko ka ji ta magana akwai abin da aka yi mata ne ga haka ɗin. Ya kamata a duba gani inda matsala yake don a gyara fitina babu daɗi wallahi. Ni dai yanzu Allah ya rufa min asiri na ɗan ƙetare wannan tukunna kafin mu koma kuma a dasa inda aka tsaya a baya. Yace ku koma ina, kina ganin akwai inda zaki koma ne kuma? Can sai dai idan ni din ne ya bani garin nan da zama ko za ku koma can yanzu. Yadda na san daɗin zama da mace ina zan iya zama kuma ni kaɗai. Na ce to amma Daddy ka san hakan ba mai yiwuwa ba ne ba, tunda ba ni kaɗai bace muna da yawa, dole ne kuma a raba zuwan nan. Dole a ringa raba zuwa nan ɗin wata rana don ba zan tabbata ni ne kaɗai ba. Ya ce a naki tsarin ki ne, amma ni kan ai na san abin da zai min kyau, ba sai wani ya tsarga min ba ga yadda zan yi ba a gidana. Kawai da zancen ne ta hanyar tambayar cewa Daddy na kaya ga su da kyau kuma sosai. Ya ce ba ke ce da zan tafi kika ce sai kun ga tsaraban Naija ba? Na so na sayo miki sarƙa sai dai an ce na bari idan na tafi Dubai an fi samun na ƙwarai a can. Godiya na fara mishi sai kuma nake cewa kayan sun hau a yadda muke, idan kowan mu ya ci da guda guda ina ga uku za su yi saura. Ya ce ban yi tsaraba da wani ba, amma idan kin ga zaki ba su ba laifi ga haka ɗin, duk fitinar da aka yi kika jawo ga kanki. Na ce babu matsala, ai haƙƙi ne akan ka Daddy. Nan na zaɓa na ware namu yana dai kallo. Na ce Amira ma ya kamata a ce ta samu a ciki tunda sun hau.
Yanzu ai ga ki ga sauran biyun, ya ce sai ke ki ɗauka, don dama ni aiki na siyo su duk don ban son zancen ce cewa na wance ya fi kyawu da haske. Na ce babu komai, ba dai ka siyo ba, ladanka ina ga Allah. Wannan kenan. To satin Daɗi 3 da dawa daga su da ya shida zai tafi Kano, sai dai kafin lokacin sai da ya sha korafi a wurin matan shi na shan kan rashin zuwan shi gida da bai yi ba. Bai mamakin rashin ganin bai ɗauki wani kaya ba daga nan ɗin ba, daga shi sai wayan shi da laptop ɗin shi kawai ya tafi da shi. Na mai rakiya har falon, sai da na ga ɗagawar shi na bar ƙofar na koma ciki. A raina sai ina jin babu daɗi. Ina ruwan miji daɗi. Na ya tafi ya bar mu da kewar shi, na san ko na kira shi ma ba zan same shi ba a lokacin, don haka na ci gaba da harkokina kawai. Kamar yadda a kwanaki muna zuwan bazata, su ma ɗin sai ganin shi suka kawai ya dawo garin, kawai bai sanar da su zuwan shi ba. Ya sa matan duk ba su gida ga baki ɗayan su, duk da ko rana yayi a gurin mai gadi yake jin lokacin da kowa ya fita daga gidan nashi. Su da ke hake da zuwan shi su mai korafi, sai gashi abin ya juya su, yanzu yake jiran dawowar su ya ji da izinin wa suke fita daga gidan ne. Anti na ce ta fara dawowa daga anguwa, wai ta tafi gidan Hannatu ƙawarta ne, dan sun kwana biyu ba su gaisa ba da ita, shine yau ta ɗan leƙa ta. Tana dursuwa gidan ta ga motar shi a harabar gidan, ta ce a'a, shi wannan ya dawo ne babu ko sanarwa haka, yawan mutane ba zata. Nan dai ta karasa daga ciki tana mamaki, sai faɗa take tana faɗin, kai akwai dai munafurci a duniya, shine Rama ta kasa kira ta sanar da ni don kawai kullin sheri. Tana zama ta ja wayan ta nan ta ga miss call ɗina har sau biyu da na kira wata bata sani ba, ashe wayan yana a silent ne. Ta ce munafurci, me yasa tun jiya bata faɗa min ba da zuwan shi ba, sai mun yi waya da yamma. Ai mun yi waya da yamma da ita amma bata sanar da ni ba yau zai shigo ba. Kai mai kishiya dai ba ta mutuwar Allah, in ji Hausa, duk dai ban tsira ba kenan daga kasafin ta din. Kamar yadda ta dawo haka ma sauran suka dawo. Zuwa yamma sun taru sun tarar da baƙo a gida, haka suka dinga shiga ɗaya bayan ɗaya suna gaida shi da zuwa, kowace kuma sai ya tambaye ta hujjanta na fita ba da izinin shi ba da suka yi. Haka ya rufe musu baki akan korafin da suke son yi mashi kan zancen da ke cin su a rai. Kowa ta ja bakin ta yi shiru da haka din. Ba fuska a korafin da kowa ta shirya mai don gudun kada su ɗauko wa kansu fitinan da zai jawo musu matsala a tsakaninsu. Nan da ya zauna bai fita ba har dare, sai da anti ta shirya abincin shi, sai abin ya zama mata bambara kwai idan bata saba kaiwa ba, bata kuma saba kwaso kayan ba idan ya gama shi ba. Sai abubuwa yanzu ya koma mata sabo don jikinta baya son wahala. Cikin shi a cikin saboda lallaɓa shi take yi, da ta yi abu mai wahala yanzu za ta kwanta ne. Wannan abu ya ɗan sa ta ɗan tuna da Rahama, yanzu tana ganin ita ce za ta yi komai kuma ta kwaso, duk da rashin daɗin ran da babu a tsakanin su. Bai sa ta daina taimaka mata ba, ita ce ta gyara fat ɗin yadda ya dace, amma yanzu gashi dole ita da kanta ke komai don bata fara ta tura yar aiki ta ce ta mata wani abi a gurin mai gidanta. Sai washe gari ya tafi gidansu gaida mahaifin nashi, inda mahaifin shi ke tambayar shi lafiyar mu har lokacin dan dattijon na fama da kanshi da jiki, ga tsufa kuma ga ciwo. Dadi ya murmushi ce suna gaida ku Alhaji. Mahaifin nashi ne ce da alama wannan dabara da kai yayi tasiri a yadda jikinka ya nuna a yanzu. Murmushi Daɗi ya dan shafi fuskar shi ce gaskiya ne Alhaji, ni ma a yanzu hankali na yafi kwanciya, dan duk korafin da za a yi mani zan iya haɗe shi, saboda haka shine kwanciyar hankali na. In ko ba haka ba da nufi na ƙara gyara wannan tsohon gidan nawa, sai ita Rahama ɗin ta koma cikin shi da zama. Saboda mai zaka yi haka ka raba musu gida? Murya Hajjiya shi ce da ke shigowa kuma maganar da suke a kunnenta. Ta ce ba a aure su aka aure su, ni yanzu ba zan yadda ba su kashe min kai gaban zawa, don duk abin da ake ciki a gidan ina da labarin shi sarai. Har mai kawai wani yarinya wanda su ba kai musu ba shi ba. Ta hawan daɗi ta ji dan sun same ta ƙaramar yarinya kuma dai tana da biyayya. Ai da ai bariki ka kawo masu duk wannan tsiyan tasu ba za su yi shi ba haka ba dan ba su ga wurin yi ba. Yarinya dai ta san ya kamata shi ya kawo haka, inda 'yan zamani ne ai ba za ta tsaya dubayya komai ba a kansu ba, sai dai a rikice ga baki ɗaya gidan mu. Kaga sun yi wa kansu kenan. Idan rashin mutuncin yaran zamanin nan ai sun fi kowa iyawa, don abin da yaran yanzu za su yi sai a ya ɗaure maka kai ma kai babba. Yanzu dai wannan hukunci da ka yanke shine daidai. Dama sun riga sun saba cin kansu sai su ta yi, tunda shine aikin su, ba su da wani aiki. Yanzu dai wannan hukunci da ka yanke shine daidai, dama sun saba cin kansu sai su ta yi ai tunda shine aikin su. Alhaji ya ce ni Sa'ada ma ta fi bani mamaki wallahi, yarinya ana murna da halin dattako da sai ki kwaso shirme kuma ki saka a cikin harka. Dama halinta ne, ku ne baku gane ba. Dai shiru shirun mutane mugaye take tana yi tana nukewa kamar bata yi ba. Sun ɗauki lokaci yana hira da mahaifin nashi, daga ƙarshe musu sallama ya bar gidan tare da ba su alheri irin yadda ya saba kullum idan ya dawo. Gidan Bashir ya wuce daga nan dan sun yi waya za su haɗu. Dama shi ɗin Bashir na ganin shi ya ce kai mutumi na, anya ba wani injin Rahama ta tura ka ba, wani irin fresh haka, me ya sirrin haka ne min? Murmushin shi ya kawai ya ce da Bashir ɗin ka fiye gulma wallahi, kowa ya gani yayi shiru sai kai ne mai magana. Ai kai ma ka san ko me sirri shine kwanciyar hankali, banda wani zulumi a yanzu da zan shigo gidana da shi.
Sai dare a tare ni ana haba haba da ni kamar wani ɗan bebi ƙarami. Ba a yarda raina ya ɓaci ko a faɗa min baƙar magana da zai sa raina ya ɓaci. Wallahi Bashir, yanzu na ƙara fahimtar halin yarinyar nan sosai. Dan zaman da muka yi da ita ɗin nan mu kaɗai a can. Sade bata san ta yi sakaci babba ba sai da ta zubda mutuncinta akan yarinyar da ta yarda da imaninta har ta sha'awar haɗa tarayyar mu da ita. Sai daga baya kuma wai abin ya koma mata ciki. Banda wani matsalar da zan ce gashi akan wannan yarinya. Na hakikanin gaskiya haƙurin yarinya ya ɓaci sosai fiye da tsammanin ka. Ya ce to dama ya abin da muke fata kenan a samu ga yin hakan, alhamdulillah kuma tunda an samu gashi a zahiri kuma mun gani ai. Da wallahi gabaki ɗaya ka canza kai wani fresh da kai. Allah ko daɗi ya ce. Ai da na ga tana son magana amma bata ga fuska hakan ba. Sai cewa take wai inda an cuce su Allah yana gani. Bashir ma me na aje wa Rahama wanda sunan ban aje musu shi ba. Ban taɓa ba yarinyar nan wani abu ban ba su ba a rayuwa na ba. Yanzu haka tsaraba da tace na sayo mata tace na sayo mata a Sudan, na sa mata na sanya matar Kamal ta sayo mata, sai da ta raba shi tace a kawo musu, har Amira sai da ta ba da daga ciki aka kawo musu. Yace kaga ma na manta ban ba su ba, balle kuma na ji me za a ce akan kayan, don na san sai sun yi korafi akan shi. A dai haƙuri, mace ko ɗaya ce ai haƙuri ake da halinta, balle kai da ka cika sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kai guda huɗu ga baki ɗaya. Yace ai ko na san na cika sunna dan ina ji a jikina wallahi mata halin sosai su wallahi Bashir. Wani lokaci har nakan ji na bar su ma na huta ga baki ɗaya zai fi min alheri wallahi. A aka da kai haka please, ai sai duniya ta zage ka ma ga yin haka ɗin, dan ba za a ga laifin su ba, kai naka za a gani dan nasu ɓoyewa zai yi. Kuma in kai haka ai dole wasu kuma za ka kuma aurewa, tun da ka saba zama da mata kuma duk halin su ɗaya ne kana ganin su nan. Nan dai suka hira, daga ƙarshe ma suka fice zuwa anguwan, ba su dawo ba sai dare da ya zo ya sauke Bashir ɗin ya wuce gida. Nan dai ya samu an haɗa komai, ya yi wanka ya zauna don cin abinci. Zulfa ta fara shigowa, ya miƙa mata ki ya ce ta kwaso mai kaya a motar shi. A baya tana fita Hindatu na shigowa falon. Sun gaisa take cewa da shi yau ya fita ya shige gari haka, sai da ya ɗan kurɓi ruwan kana yake ce mata idan na zauna a gidan wani abin zaki min ne? Ta ce ko ban maka komai ba amma muna son ganin ka. Ko tunda an janye mana kai sai lokacin da muka ganka yanzu a garin nan. Dama abin da kike son na zauna kenan a gida kina faɗa min. Idan kin isa aiki ma mace ce sai ki janye yadda aka janye ni ɗin ko? Ta ce inda kana juya min, inda kana jayuwa min ai da na ja ka don na fi kowa son yin haka, amma muna ji muna gani ana son a fifita wacce ta zo bayan mu da ƙarfi da yaji haka. Kafin ya bata amsa sai ga Zulfa da kaya ta shigo falon ta zube su a gefen kujera kamar haɗin baki, sai ga anti ta yi sallama ta shigo ita ma don idanunta akan kayan da ta gani a gefen shi. Sai ta kai zaune ta fara gaida shi, amsa mata da yaya aiki ya gida, ta ce alhamdulillah. Ya ce ga kayan nan naku ne, sai na Amira guda ɗaya a ciki, sauran na yara ne, duba ku gani kamar da sunaye ma a ciki. Da sauran da ta kai hannu ta fara duba kayan, sai ɗaiɗai da wanda aka rubuta wa Zulfa a jikin ledan, ta ce wannan Zulfa na ga an rubuta mana ko? Sai ta shiga daga sauran da ƙarfi ta dawo akan wanda aka rubuta Zulfa ɗin, ta riƙe tana cewa ni wannan ɗin nake so ai. Zulfa ta ce wallahi kin yi kaɗan dan da suna na ya zo ko ban so ko shi nake so, balle kuma kalan yayi daidai da jikina baki. Ta ce wallahi baki isa ba. Ya ce miƙo min nan. Ta miƙo mishi, ya ce kwaso sauran. Nan ta miƙo mishi, ya ce kwaso sauran ga baki ɗaya. Ta miƙa mishi ya duba suna yana miƙa masa kayan. Suna shiga hannun anti ta shaida rubutu na. Ta kiran ta ya ɓaci sai da ta bari sun gama haukan su ta ce da shi wai Rama ne ma ta zaɓa mana kayan? Ya ce eh ita ce ta ce a kawo muku ɗin don nata ne ta aiko muku da shi, ta ce a kawo muku. Take wurin ya babu wanda ya sake magana kuma daga cikin su. Ta ce yanzu Rama ne kuma za ta zaɓa mana kaya, ko me hakan ke nufi wai? Ya ce amma kin ji abin da na faɗa miki, ai cewa ne nata ne ta aiko muku da shi, ko da wani magana ne kuma bayan hakan? Zulfa ta ce aiko mun gode, na daɗe ina son wannan kayan wallahi, amma Rahama ta kyauta kuwa. Za ka yi wanka ne yanzu ko sai an jima? Ta tambaye ta shi don kawar da zancen don ranta ya matuƙar ɓaci ga hakan da ta ji. Ya ce ko abinci ban ci ba ai kina gani. Kuma ita dai Zulfa ta haɗa nata da na ita tana faɗin ai mana godiya, ta fice daga falon. Inda ta kamar ba za ta tashi ba, ita ma ta ɗauki nata da na ita ta bar falon cikin fushi ta fice a fusace ta bar su nan. Shiru falon ya karɓi babu kowa a cikin sa, ya jawo abinci ya fara ci, sai dai ya ji yayi yawa, ya ji yaji yayi yawa, yayi loma biyu. Ya ce wannan yajin fa haka, bayan kin san yaji bai bani daɗi a cikin ciki nan. Ta ce yayi yaji ne miyan? Ni ban ma ci ba na ji ba balle na ji yajin shi. Ya ce yayi kyau. Ya ture abincin gefe ya ja laptop ɗin shi yana dubawa. Sai ɗan jim a wurin can ta miƙe za ta fice ba tare ta ɗauki kayan da aka bata ba. Ɗan ɗago kai yana kallon ta ya ce su kayan da kika bari a nan fa? Ta ce da shi ban ga abin da zan yi da su ba ne ba dan bar rako kowace mace ba zuwa duniya. Ya ce sai ki ɗauki na yarinya, babu matsala idan kin yi haka, don dama na san za ki yi hakan tun da can.
Ita dai ne da bata da zuciya, har yanzu bata san matsayinta a gare ki ba, take sauran binki har tana wani jaddada mu wannan ne na antina dan za su yi mata kyawu sosai kuma sun fi laushi. Yanzu baki ji kunya ba a gaban wata nan kika nuna bakin cikin ki akan Rama abin da su ya kamata a ce sun nuna, wai sai kina ta san darajar ki da kimar ki ne zaki nuna haka din. Ranar za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.